Kasancewar wato yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Iraq, wato Iran da Isra'ila, ana yi ne hadda wato wani ɓangare na ƙasar Lebanon wanda Hezbollah suke. Sabida haka wannan lokacin kuma Hezbollah sun kai wani hare-haren da ya ba duniya mamaki. Yanda suka yi kuwa shine sun yi amfani da drone ne. Shi wato ƙasar Isra'ila suna da air defense kala-kala, wanda idan abu ya taho, kafin ya zo ma an riga an gan shi. Daga sun tura wato rocket, abubuwa da sauransu, sai a harbo su, wanda kuma wato Isra'ila take mai da hare-hare. A wannan lokacin kuma sai wato Hezbollah suka canza tsari, inda suka kai hari da drone kuma ya yi nasara, ya bambame gurare da suke da buƙata. Amma kuma wannan karan wani sabon tsari ne wanda duniya bata taɓa amfani da irin shi ba, ba a taɓa tunanin za a yi irin shi ba. Amma kamar a nan ƙasar Afirka kawai za ka iya cewa jirgin leda, tunda ai jirgin leda ne ake masa zare, a rinka bashi zare, yana tafiya, yana tafiya har ya tafi ya nisa. To su a wannan lokacin sai suka samu cable ake control, wato aka yi masa waya inda ya tashi kuma ake control ɗinsa. Wato waya ce mai tsawon gaske wacce take cin kilomitoci, inda suka rinka tafiya, ya rinka tafiya, ya rinka tafiya, tunda control ɗinsa suke, mutum yana da waje ɗaya yana control ɗinsa, yana ba shi waya, yana ba shi waya, yana ba shi waya, har sai da ya shiga wato cikin wato Isra'ilan inda suke da buƙata, inda kuma daga nan suka sassaki wato abubuwan da ya ɗauko, suka yi ta lugudan wuta. Wannan abun gaskiya ya ja hankalin mutane da dama, wanda mutane aka rinka maganganu akai. Kuma ana maganar wato shi wannan drone ɗin bai fi dala 20,000 ba haka, kuma su idan suka harba air defense za su lalata shi ne wato akan dala wajen miliyan 4, wanda abin ya riga ya zama can kare. Mu haɗu a comment section daga zarar abubuwa sun fito, daga zarar mun saka.